Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai garuruwan Kadisau, Barau da kuma Sabon Layi a cikin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, ya aikewa da Matashiya TV a yau Laraba. Kakakin ya ce 'yan ta'addan sun kai hare-haren ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin jiya Talata. Jami'an su suka samu rahoton harin. Abubakar Sadiq ya ce bayan samun rahoton hare-haren 'yan ta'addan, jami'an su na yankin Faskari haɗin gwiwa da na ƙaramar hukumar Ɗandume da kuma jami'an sojojin sama suka gaggauta kai ɗauki a garuruwan.
A ranar 8 ga watan Juli shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 5 na yamma, mun samu rahoto kan wasu hare-hare da ɓata garin 'yan bindiga suka kai a wasu garuruwa guda uku, wanda ya haɗa da garin Kadisau, Raudama da kuma Sabon Layi, wanda dukansu suna a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Faskari a nan cikin garin Katsina. Ba da ɓata lokaci ba, jami'inmu da ke kula da wannan shiya ta Faskari ya tattara jami'anmu, inda ya gaggauta ya kai ɗauki a wannan garuruwa haɗin gwiwa da jami'anmu da ke ƙaramar hukumar Ɗandume da kuma jami'an soji na sama, inda suka kawo mishi gudunmawa. Alhamdulillahi, da samun wannan gudunmawar tasu aka fafata da wayannan ɓata gari, inda jami'an suka yi nasarar daƙile wannan hari nasu. A yayin wannan fafatawa mun yi nasarar halaka har lahira aƙalla ɓata gari guda 30. Su jami'anmu guda uku suka samu mummunan rauni wanda ya yi sanadiyan a rasa ransu, da kuma wani mazaunin wannan gari gwara ɗaya wanda shi ma ya samu mummunan rauni, wanda shi ma hakan ya yi sanadiyan a rasa ranshi.
A cewarsa, bayan yin musayar wuta tsakanin jami'an da 'yan ta'addan, jami'an suka yi nasarar daƙile hare-haren 'yan ta'addan, wanda ya yi silar hallaka 'yan ta'adda 30 yayin da wasu suka jigata. Bugu da ƙari, ya ce uku daga cikin jami'an sun rasa rayukansu da kuma wani mazaunin garin ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Bello Shehu, ya jinjina wa jami'an bisa nasarar da suka samu a kan 'yan ta'addan, inda kuma ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da ba rundunar haɗin kai domin ganin an samu tabbataccen zaman lafiya a jihar.
Daga bisani ya yi kira ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da su ci gaba da marawa rundunar da sauran jami'an tsaro a faɗin jihar baya da kuma ƙarin ƙwarin gwiwa don ganin tabbatar da tsaro da dukiyoyin al'umma da kuma samun nasara a wannan yaƙi da muke yi na sata da garkuwa.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.